Wai kawai wai yanzu a garin nan kurin mutumin ɗan ƙwaya fa ko ɗan yawo a titi, wai shine wai zai ɗauki wai kwali da takarda ya je ɗaga yana zanga-zanga, wai malam wani wai ya zagi annabi, kuma a saurare shi. Yanzu daman gane wane ya zagi annabi, jahilin titi shine yake iya nuna cewa wane ya zagi annabi. Shikenan yanzu duk wanda ya ga dama yana so wani sharri ko ya haɗa fitina, sai a liƙa ma a ce ka zagi annabi, a ta zagin ka. Ta wannan ƙofar za su shigo. Ku je ku yaɗa wane ya zagi annabi, ya yi kaza, a je a tsare shi, a kashe shi. Mabiyansa su ma su yi ta kashe mutane, su ma waɗancan su ce za su rama. Kun rikita mana gari. Ai duk da'awa da ta shafi annabi ana yin ba ƙaramin takatsantsan ake da ita ba. Ku bar wa malamai, ba jahilai suke hukunci ba. Kai waye ce ka ce wani ya zagi annabi? Waye ce ka faɗa? A ina ka gane ya zagi annabi? Yaushe kai ilimi da ka gane ma abu kaza zagin annabi ne? Walau radduhu ila rasul, ilimi da masu ilimi ne za su gane. Sai a bawa malamai a ce ga abin da aka ce, ga abin da aka ce, ku duba a littafi akwai shi ko babu. Sannan irin wannan abin in wani ya faɗe shi za a ce zagi ne? Ko ni dabba wani jahili kurin da ya yanke magana ya ce kaza kawai shikenan sai a yanke da ita. Sannan wanda ya faɗi magana nan yana nan a raye bai mutu ba, a kira shi a tambaye shi man, kai me kake nufi? Ga masu zagin annabin kuna gani, ga masu zagin Allah kuna gani. Haka kurin ka yi magana wai dole sai an liƙa maka, sai an ce wai haka kake nufi? Wanda ya yi maganan fa yana nan ba baya nan ba. A ba shi dama mana ko a rediyo ko wani a sa shi malamai su zo su zauna, me kake nufi malam wani? Karanta hadisin, yi sharhi, yi bayani. Ya yi bayanin abin da yake nufi, haza wassalam. Idan a ciki an fahimci ya zagi annabi, shi a mai hukunci. Amma su za su fahimta masu ilimi? Abu ne mai sauƙi za ku zo ku kawo rikici a cikinsa. Da haka mun ba wa gwamnati shawara cewa maganar cewa wani ya zagi annabi, wani ya zagi kaza ya kaza, idan an tashi da akwai malamai a Kano, akwai shari'a commission, akwai shura, akwai ulama council of ulama, akwai a tattara duk wanda yake da korafi na wani ya ci mutuncin addini ko yana ya rubuta da dalili da komai ya kai musu, su kuma su karanta su duba, su kira wanda ake faɗa, su kira su zauna a tattauna, kai me kake nufi? Mu zaman lafiya muke nema ba fitina ba. Kuma ya kamata mutane ku gane, billahi azim ba wani dan bid'an da ya isa wai shine zai yi mana bayanin ya ake son annabi ko wani abu, bai isa ba, babu shi wallahi. Wallahi ba wanda shi zai lakana mana ya ce wai sai abin da yake so ne in an faɗa shi ne son annabi, in an faɗi wani abu da baya so sai ce an zagi annabi. Kuma mu daman sanannen abu ne ai, rikici tsakanin 'yan bid'a da 'yan ahlus sunna, kullun zagin da suke mana ba ma son annabi. Wannan shekaru barkatai kafin a haife ka haifuwa ne, babban zagin da 'yan bid'a suke wa ahlus sunna a ƙasar nan, ba sa son annabi. Kullum haka sai akwai rashin mutuncin da ya wuce mutum ya nuna kai ce ba ka son annabi. Kuma abu mamaki, ahlus sunna su suka fi kowa karantar da hadisin annabi. Yanzu wannan ba ga Sahih Bukhari ba ne ba? Malamin bid'a guda nawa ne yake koyar da Sahih Bukhari? Wannan ba hadisan manzon Allah ba ne? Shekaran mu wajen kusan 20 muna karanta, muna shari'i, kullum muna bayani. Sau nawa muke cewa sallallahu alaihi wasallama? Duk inda ka je masallatan sunna hadisai ake karanta. Mu muke koyar da Bulugul Marami hadisan annabi, Riyadu Salihin hadisan annabi, Sahih Muslim hadisan annabi, Sahih Bukhari hadisan annabi, Abu Dawuda mu ne muke koyarwa, Sunan Tirmizi mu muke koyarwa, Musnad Ahmad mu muke koyarwa. Kullum masallatan mu muna ta sallallahu alaihi wasallam, muna karantar da mutane san annabi. Kawai sai a zo a juya zance. Ba daidai ba ne. To abin da muke so mu ce, fitina ce wasu suke so su tada ita, fitina ce wasu suke so su tada ita, kuma suna da wata manufa ne. An ɗaure wani yana can a ɗaure ya sha sarƙa, shi fa fitowa ya a fili har littattafai ya zo da su zai kare da'awar da ya ɗin na zagin annabin.
Shi fa zuwa da littattafansa ya taho zai kare wannan abin, aka ce ya nuna, ya gagara nunawa. Aka shaida wa duniya ya gagara, aka ɗaure shi. To wasu na so za a cire shi, to bari su nema masa abokin tafiya. Ai sai an samu wani Ahlus sunna, shi ma sai an ɗaure shi. In ba a ɗaure shi ba, to a sake wancan. In za ku sake shi, ku je ku sake shi, sai kuma ku je ku ta fama da ku da mutane abin da zai biyo bayan. Ba sai kun cuci wani bayi ba, sai an liƙa wani malamin Ahlus sunna an masa sharri ba, ba wannan buƙatar. Saboda haka muna kira ga masu mulki su shiga taitayinsu, su yi taka tsantsan. Duk abin da zai kawo tashin hankali, wallahi ka goyi bayan shi. Kuma muna kira su ma ga malamai su yi tsoron Allah. Ku duba jinin mutane, ku duba kwanciyar hankalin gari, shi yafi komai, ba ra'ayin wasu ba. Kaga mutum da rawaninsa da komai yanzu yana ta faɗin maganganu da tsinuwa da la'anta. Duk waɗanda kuke tsinewa kuke da la'antan ba, su ma suna da bakin tsinewa da la'antan. Kuma duk wanda kuke faɗa kuke cewa kaza, su ma fa suna da mabiyansu. Kar ku ɗauka ba su da mutane, suna mafarki ne ma ku ce Ahlus sunna ba su da mabiya. Mafarki ne wannan. Da haka kowa yana da jama'arsa. Me ake buƙata? A zauna lafiya. Kowa ya je addininsa, ya yi bayani, kai ya zagi wani, kai ya ci mutuncin wani. A yi sharhi, a bar wa mutane hukunci. Ba gashi kuna gani yadda mutanen suke ba, ba suna ganewa ba? Mutane suna fahimta yi. Amma babu wani ɗan bid'an da zai zo ya laƙana mana, ya hana mu karanta hadisin Annabi, ya hana mu bayani. Bai isa ba. Kawai da ka yi magana a yi maka sharri a ce kaza ne. Mun ce a kawo ilimi, a faɗa da ilimi, a yi bayani a ilmance, ilimi ya bayyana. Amma ba jahilin titi ba, ba ɗan zanga-zanga ba, ba ɗan bakan ɗan wane ne bakan Facebook ko WhatsApp ko wani abu ba. Wasu wawaye suna ta zagi, suna ta la'anta, suna ba da yake wawa ne kai, baka da hankali, dama abin da ka iya kenan ai. Ku bari masu ilimi su yi magana, su fitar da abin a ilmance. Zagi makaranta ake zuwa? A bakin titi mutum zai koyi zagi yayi. To sai ka zagi wani ko zan kashe wani. Yanzu wani yana nan yana rubuta a shafinsa, in dai wani ya fito, mu da shi sai mun kashe shi. Ku kashe shi ku gani. Kuma gwamnati ya kamata ta ɗau mataki a irin masu faɗin irin waɗannan maganganu, shine zaman lafiya. Ba wani wanda ya isa a Najeriya ya fito ya kira sunan wani ya ce wai wai in ya gan shi zai kashe shi. To wannan shine fitinar. Ina fatan masu mulki za su fahimta, za kuma su gane. Don haka duk rikici na addini, duk rikici na addini, duk rikici na addini, kar ku bari ya faru. Muna kira ga masu mulki, ku yayyafa masa ruwa, ku lallaba, ku gama mulkin ku na siyasa, ku yan shekarun ku, ku yi gaba kamar yadda wani yayi ya gama ya tafi. Haza wassalam. Amma duk gwamnatin da ta shiga cikin harkar addini dumu-dumu cikin rikicin addini, to ta yanka wa kanta tikiti na rashin zaman lafiya ne. Amma fa shawara muke bayarwa, kuma mun gaya musu mu da su wallahi. Ku ba wa masu ilimi su je su yi ta fama, su yi ta bugawa, a ja aya, a ja hadisi, a kawo wannan nassin, a yi can su karata, sai su yi wa mutanen gari bayani: jama'a, ga abin da ilimi ya tabbatar, duniya kuma tana jin ilimi ta sani. Allah ya mana afuwa.